أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. A farko dai, ina addu'a, ina mai roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin rariyan hannu. Idan ya zamanto cewa kana fama da rariyar hannu, menene rariyar hannu? Kana sana'a amma kuɗi baya zama a hannunka, baka san yadda kake amfani da kuɗinka ba. Kana yin sana'a kuma kana yin ciniki, amma kuɗin baya albarka. Duk abin da ka taɓa baya albarka. Ka dinga aiki kaman baka yi. Insha Allah ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin. Kuma idan ya zamanto cewa kana yin asaran dukiya, kana yawan yin hasaran dukiya, ka yi amfani da wannan sirrin. Insha Allah, Allah Ubangiji subhanahu wataala zai magance maka wannan matsala da yardan Allah. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala zaka iya tuntuɓe mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Abin da muke bincika game da taurari wato shine wanne irin sana'a ne ya fi dace da kai kayi, ko wane irin aiki ne ya fi dace da kai kayi, kuma da dukkan abin da taurarin ka yake buƙata da abin da baya so. Domin akwai wasu mutane suna yin sana'an da bai dace da taurarin su ba, shi yasa shekara da shekaru suna yin sana'a amma babu ci gaba. Kuma haka ma akwai waɗanda suke aikata abin da burjin su baya so, shi yasa suna yin aiki ko sana'a shekara da shekaru amma babu wani ci gaba. Insha Allah ka tuntuɓe mu in dai kana da buƙata, amma kafin ka ce za ka tuntuɓe mu sai ka tabbatar ka san wato date of birth ɗinka, ranar da aka haife ka da watan kuma da shekaran. Idan ka san wannan za ka iya tuntuɓe mu, amma inda baka san wannan ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya hore wa kowa da kowa na bincike daban-daban, kuma Allah shi kaɗai ne mafi sani game da yake al'amarin bayansa. Allah ban ya samu dace. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai, a ranar Asabar zaka je ka sami ganyen gamji guda bakwai. Saka je ka samu ganyen gamji guda bakwai, sannan sai ka je ka ƙara samu ganyen tumfafiya guda bakwai, amma waɗanda bai ɓule ba, ba gurin da ya ɓule a jikinsa. Idan ka samu wannan ganyayyaki guda biyu ɗin nan bakwai bakwai, sai ka dawo gida, sai ka ɗau tawadda da allo, sai ka rubuta akan ganyen gamji, ana rubuta alam nashira kafa ɗaya, amma tare da bismillah, tare da bismillah, alam nashira kafa ɗaya. Kuma a kan ganyen tumfafiya ana rubuta iza ja'a tare da bismillah kafa ɗaya. Haka za a rubuta a kan kowane ganyen tumfafiya. Idan aka gama, sai a shanya a ɗaki. Idan aka shanya a ɗaki, sannan sai a kara rubuta alam nashira kafa bakwai a kan allo, kowanne da bismillah. Sannan iza ja'a kafa bakwai a kan allo, kowanne da bismillah. Ina fata an gane. Idan aka gama wannan rubutun, wannan ganyen sai a dake shi, a dake shi ya koma ɗakin turare za a yi masa. Idan aka dake shi sosai, na'am, sannan sai a wanke wannan rubutun. Idan sa samu ruwan sama ko ruwan zamzam ya fi kyau, a wanke shi da ruwan sama ko ruwan zamzam, amma da ruwa kaɗan ake so a wanke shi. Idan aka wanke shi da ruwa kaɗan, sannan wannan ganya Gamji da tumfafiya inda aka dake, sai a zuba wannan rubutu a ciki, sai a cakuɗa da juna, sai a cakuɗa. Idan aka cakuɗa, sai a dan bar shi a cikin inuwa, iska ne ake so ya kara bushe da ita. Idan ya kara bushewa, sannan sai ka sami turaren kamfani, turaren kamfani kuma da turaren Bintu Sudan, turaren kamfani da turaren Bintu Sudan kuma da danduwala. Wannan turare guda uku na shine ake zuba shi a ciki. Sai idan aka zuba shi, sai a gaurayi da juna, sannan sai ka dinga yin hayaki da shi da safe kafin ka ce za ka fita wajen neman abincinka. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan kana yin amfani da wannan sirrin, idan ka haɗa wannan sirrin, kafin ka ce wai wannan sirrin ya ƙare, waɗannan matsaloli na hasaran dukiya, ko kana samun kuɗi baka san abin da kake yi da kuɗi ba, duk abin da ka taɓa baya albarka, insha Allah sai Allah ya raba ka da shi. Wannan sirrin mujarrabin ne, mujarrabu ne. In dai kana fama da wannan matsalan, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Allah ubangi ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayan mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a daina mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allah Ubangiji ya sa mana ijaba cikin sa, albarkacin Alqur'ani, alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.